Taɓara kashi na huɗu. Mun tsaya a daidai inda Alhaji, wannan ai ya isa haka, ka yi na kuɗinka, ka sha na kuɗinka, a yanzu Chief Alhaji ke son ganina. Kadi ta faɗa. A'a, haba Hajiya Kadi, na fa biya. Cike da masifa Kadi Love ta ce, ina, ba zai yiwu ba. Nawa ka bani duka duka? Ko cream ɗin da nake using ya fi ƙarfin 100,000ka. Don haka na ce maka my mentor kuma my dearest ango to be insha Allah yana son ganina. Ka sallame ni na yi gaba. Cikin wani irin murya Alhaji Marafa ke mata magana. No my Kadi, kin fi zuma daɗi. Please ki bari ko sau ɗaya ne na ƙara nutsawa cikin kogin zumar daɗinki. Zan ƙara miki kuɗi. Yana magana yana kai hannun shi haɗe da luguguyta mata nonon da suke a zube. Cikin wani irin yanayi Kadilove ta ce, a'a ni fa. Kamin ta ƙara magana ne ta ja yatsunsa uku a cikin headquarter ɗinta. Da ya ji duniya yana jan malelanta cikin wani irin salo. Ihu ta saki tana saurin cafkan harshensa tana tsotsa kaman za ta cinye. A tare suke sauke nishi. Duk sanyin raɓar AC da ke cikin gumi suke na jaraba. A lokaci ɗaya yake mata abubuwa uku. Suna wani irin sumɓata. Ina tunanin a nan na tsaya ko har na ma zarce a littafinmu na uku, za ni ci gaba a littafinmu na huɗu. Idan wannan ne farkon zuwanki zuwanka a wannan channel namu mai albarka, a daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana like. Muna godiya sosai da sosai. Ci gaban labarin. Hannunsa na a nonuwanta yana wasu matsansu tare da jansu kamar balloons. Yatsunsa kuma na cinta ta ƙasa yana caccakar ta da su. Wurga Alhaji Marafa ta yi kan gadon da ke kusa da su. Don irin fitinannen mazan nan ne ba su da wadataccen ƙarfi a jikinsu sai jaraba. Hayewa ta yi saman shi tana kama bananarsa. Tana wani irin tsotsansa ba ko jin ƙyanƙyami. Daɗinta ma take ji. Sha masa take yi kaman za ta sauko da ita duka bakinta. Gurnani ɗan tsoho yake yana ihun daɗi. Don sosai ta gama haukata ma tsohon mutane tunani. Ihu yake yi tana cewa, my sugar Alhaji, ba ni ƙarin. Kawai sai ya kai hannu gefensa yana ɗaukar bandin babbar rigansa yana cewa, ɗiba Kadi, za ki haukata ni da daɗin. Ganin kuɗin babbar rigar ya fi dubu ɗaruruwa ya sa ta sakin ihun murna tana cewa, ka fi zuma daɗi, ka fi zuma taste a yanzu. Haka ta karkaɗa kuɗin babbar rigarsa tas tana antayawa a jakarta ba tare da ya sani ba, don baya a hayyacinsa ma. Kasa ko da ɗaga yatsansa ya yi saboda daɗi. Sai bananarsa da ta yi ƙyam tana wani hayaniya. Murmushin mugunta Kadi ta yi tana kai hannunta tana matsa masa tana jansa da murzasa. A ranta ko cewa take, shegiyar abu ta ji daɗin da bata taɓa ji ba. Yau ta ji ta a hannun Kadi babban yarinya, in dai wannan ne mun saba mun kuma ƙware a harkar. Harshenta ta kai daidai hudan bananarsa ta samanta tana saka tsinin harshenta tana tsotsa cike da ta gan shi kaman jan nama. Ihu ya saki yana "Oh Kadi." Ganin yana shirin fara ɓarin ruwan maniyyin shi ne yasa ta miƙewa tana ware ƙafarta gida biyu tana zama a kansa tana sukuwa kawai da komowa a samansa. Ji kake fat fat fat. Turo min kuɗin ta biya my account sugar. Ta yi maganar tana ci gaba da yin up and down a kan shi. A haukace ya tura mata kuɗaɗen da bai san iya adadinsu ba. Sai da ta gama rugurguta shi sannan ta yi toilet tana faɗin ta yi masa na kuɗinsa. Ihu yake yana kiranta kamar ƙaramin yaro, amma ina ta hango garar da ta fi nashi.
Don yanda ta burkita shi ya ji daɗi, ita can shi zai burkita ta ta ji daɗin. Watsa ruwa ta yi a ƙauƙauce tana fitowa, bata kalli inda Alhaji Marafa yake ba, kamar matacce, sai abarsa da ke harbin iska fat-fat. Dariya ta sheƙe da shi tana saka kayanta haɗe da ɗaukar jakarta. Inda yake ta tako tana cewa, "Bana free yau, sai zuwa gobe zaka iya nema na." Kadi ah yayi maganan yana kama abarsa yana shafawa ko zai samu release, amma ina, daɗa hayaniya take. Hannunta ta kai tana bananas nasa da ƙarfi ta murza masa, tana janta tana dariya, don dariya take yi tana cewa, "Ku ga mun tsoho da kuma jaraba." Tana wani yamutsa haɗi da kama 'yan balls ɗinsa da suka cika da ruwa. "Alhaji Marafas, wannan kumburin na meye?" Ta yi maganan cike da karuwanci. Ku ji fa 'yan bariki. To fa, mu je zuwa. Mu je zuwa. Sai da ta gama rikita Alhaji Marafa kana ta fice daga room ɗin tana tattara komansa. Sannan ta bar hotel ɗin hankalinta kwance, ranta da zuciyarta fal daɗi da farin ciki. Napep ta tare tana shigewa akan ya kai ta gidan Alhaji Adam don ta kwashi gararta a can. Shi ma kaman yadda ta ɗebi na Marafa ta bar shi can kamar matacce. Bata dubi ga lafiyarta, ita dai kawai in dai za ta samu kuɗi to an gama batu. ABU Biomedical Department. Wasu 'yan mata ne su uku na gansu, kowacce sanye cikin lab coat fari. Da ganin su kasan 'ya'yan masu hannu da shuni ne. Farare ne tas da su duk da hasken fatan nasu, amma da gani ka san da ƙari. Ko ba a faɗa maka ba za ka fahimci ɗan ƙarya ne na bugawa a mujalla. Duba da yanayinsu da yanda phone ke walwali a hannayensu, komai da suke amfani da shi na iPhone ne. "Afrin, lafiya na ganki kin haɗa fuska lokaci ɗaya daga wannan yaron ya kira ki?" Kallon su Afrin ta yi tana ƙara dubanta ga Zara da take magana tambayar kamin ta ce, "Ku muje." Ba wanda ya ƙara tankawa, suka juya suna nufar hanyar gate ɗin. Nufar hostel ɗin da su da makarantar ta ba ko wani ɗalibi. Ni ko bin su da kallo nake, musamman Afrin da tsintsiyar ƙafarta ke a sanye cikin can kaman wuya, ga ta ƙatuwar gaske, da ganinta babu abin da zaka kawo mata face 'yar iska, karuwa ko 'yar lesbian. Bayan sun isa hostel ne kowaccensu ta watsa ruwa. Wannan na gyara ɗaki, wata na wanke-wanke na plates da sauran abubuwan da suka ɓata. Banda Afrin da ke kwance a ƙaramar gadonta, duk wannan aikin Zee ke yi da Zara. Dogon tsuwa Afrin ta ja, ko tsuki ne oho, wanda ya sa su duka waigowa suna kallon ta. "Lafiya?" Abinda Zara ta ce da ita kenan cike da son jin me ke damunta. Miƙewa Afrin ta yi zaune tana kallon su duka kamin ta ce, "Yau fa ɗakin nan duka babu mai kuɗin da za mu ci abinci, ni wallahi na fara gajiya da rayuwar hostel ɗin nan. Sunan kana da samari ne 'ya'yan masu kuɗi, amma dukansu sun zama 'yan iska, ba sa baka komai sai sun biya buƙatunsu da kai. Yanzu ya za a yi?" Nitsawa Zibu ta yi kana ta ce, "Ai da ma buƙatar ce kaɗai, daga yin harka a zo a kwashe maka duk wani destiny naka mai kyau a barka da mara kyau. Don yanzu yawancin 'yan iskan nan matsafa ne, su gama kwashe duk wani abun da zaka mallaka a rayuwarka, su san maka kuɗin da bai fi 100,000 ba. Komai ya koma mugunta da cuta." Girgiza kai Zara ta yi da ke gefe tana aje wayarta Da ta yi plugging charge kana ta ce, "Ni wallahi babu wa'inda suke bani tausayi sai 'ya'yan talakawa, su je a yi iskanci da su, suna ganin sun zama big babies, sai sun gama cin moriyarsu, sun kwashe duk wani destiny nasu na rayuwa, sannan su yi wurgi da 'yan banza. Banda wanda yanayin iskanci da ke ba za ki ƙara kwana 3 a duniya ba sai dai gawanki. Ina zan iya duk rashina, gwamma na zauna iyayena da suka kawo ni su turo mun da kuɗin da zan ci abinci." Dariya suka kwashe da ita. Zara, Afrin da Zee kana suka ce, "Ni matsalar ma shine kowa ya gan mu sai a yi ta mana kallon 'yan iska, musamman Afrin da ƙibar ki ta yi yawa, ga tsawo ga ƙiba ga ɗuwaiwuka, kina tafi kamar zaki raba wuri." Dariya suka kuma sawa kana Afrin ta ce, "Wallahi kamar kun san wannan ɗan senator ɗin nan a yanzu haka maganan da yake mun kenan, wai na zo ya kama mun hotel saboda na ce masa yunwa nake ji yau ba mu da abinci." Saurin miƙewa Zee ta yi kana ta ce, "Ke mu shirya plan mana." Kallon ta Zara ta yi kana ta ce, "Kaman ya kenan?" Afrin, ki amince masa akan zaki bisa hotel ɗin. Kin san kamin ku je sai ki ce ku fara zuwa Chicken Republic ku sai abinci, ke ma kin san dai wasgar da zaki yi. Daga nan sai ku fito, mu za mu zauna a Napep ni da Zara. Kuna fitowa da kayan ki miƙo mana kiyo cikin Napep sai mu ga ƙaryar tsiya. Ai ba a motan zai sa ki da ƙarfi ba. Dariya suka sa na shaƙiyanci kana Afrin ta ce, "Ni fa wallahi ina ɗan jin tsoro kar garin nemo ƙiba a nemo rama." "Haba Afrin, banza kaman ba a boot kike ba. Come on mu shirya please. Dan na masa kira ki ce ga kinan." Zee ta yi maganan tana ƙara sa dariya. A tare suka fara shirin ficewa daga hostel ɗin. Afrin na kiran Sa'ad don ta sanar masa da amincewa. To, zaune yake ya tasa wurin nan a gaba yana kallo kaman kullum kuma kaman yadda ya saba. Hannunsa ɗaya na akan cup ɗin barasarsa, don shi baya shan ƙwaya baya busa sigari. Kowannensu da inda yake expert a ɓangarensa. Shi dai kawai a ƙyanƙyami barasarsa to wannan ta kai masa. Gashi ko kwalba nawa zai kwalbe baya tangaɗi bare maye, sai dai in ya sha ya sha bacci mai nauyi ya ɗauke shi, saboda shan barasa ta zame masa jini da sabo. Da sauri Love ta yo kansa tana cewa, "Sorry dear," ɓangaren Abdulrahman kenan. "Sorry dear, na yi nisa ne shi yasa ban taho da wuri ba, but I'm very very sorry my life." Ta ƙara maganan tana kai jikinta da sunan rungume shi ba tare da ya kalle ta ba, don ita in yanzu ta zo duniya ta shigo ta, shi a cikinta ya kwana. Sarai ya san iskancin ta ta gamo, amma shi hakan bai dame shi ba. Ɗaga mata hannu ya yi yana dakatar da ita, kana cikin miskilancin muryarsa can ƙasan maƙoshi kaman wanda aka yi masa dole ya ce, "No, ki fara watsa ruwa ki wanke duk wani saƙo na jikinki don ba zan iya yin harka da ke ba, ni ba ƙazami ba ne." Haha, ku ji ɗan rainin hankali, ƙazanta na kuma nawa? Jiki a saɓule Love ta faɗa toilet ɗin don cika umarninsa, don ita har ga Allah ko ba sisi tana son ta ji ta tare da Abdulrahman, don salonsa na tafiya da ita ga kyautar alfarma. Yana a zaune kusan minti 10 sai ga ta ta fito tana tsane jikinta. Zaid ne da shigowarsa kenan ya kalle ta yana gimtsa fuska, don shi bai damu Abdul ya iskancinsa da kowa ba, amma bai son wannan yarinya. Sam bata damu da ganin Zaid ba, don tare suke sheƙe ayarsu, saboda ta cewa ma nasu idan wannan ya gama cin moriyar ganga sai ya ce ma wa ɗan uwansa na bar maka, ko budurwa ce haka suke yi. Sai Abdul ya ce, "Zaid, na bar maka Ko shi ma Zaid ɗin ya ce Abdul na bar maka. Shi Zaid ya sha shisha ya bisa sigari shine ya zama masa jiki. Bayan nan babu ruwan shi da ƙwaya ko barasa. Mahabub ne cikakken ɗan ƙwaya wanda ya kasance family friends ne tsakanin gidansu da gidansu Abdulrahman. Zaid da Abdul wa ne da ƙani, Abdul ne babba Zaid ƙarami. Sai Afrin da ta kasance yarinyar ƙanwar Ammi Maryam. Banifa ma asalinta budurwar Zaid ne ya ce Abdul na bar maka. Ku ji tsiya da iskanci irin nasu. Kadilab ne Abdul ya sha cewa ya bar mawa Zaid, amma fir ya ce bai so, bata yi masa ba. Wannan yasa har yanzu yake rage zafinsa da ita. Su danƙa mata kuɗi masu yawa. 'Yar gidan talakawa ne lilis amma ta zama fanɗarau. Ba ta kwana a gidan iyayenta, a cewanta ta fi ƙarfin kwanan cikin gidan. Sai yau tana ɗakin wannan, gobe na Alhaji wancan. Bata mallaki abin duniya da ta san ita ma wata shegiya bace sai da ta fara hulɗa ta da 'ya'yan minista kuɗi wato Abdulrahman. Har kyautar mota ya yi mata wanda a cikinta take fantamawa. Asalin Kadilove lalle take yi na zanen fulawa. Daga wannan matar babbar ta kira ta, wancan ta kira ta, shikenan sana'a ta haɓaka, ta fara zina da 'ya'yan manya da alhazai, wanda a yanzu tuni ta aje batun lalle a gefe tana facuskar kuɗinta da karuwanci. Amma har yau ka je gidansu ƙofa babu a zaurensu. Ita 'yar cikin garin Zaria cikin unguwar Alƙali, amma a yanzu rayuwarta ta fi ya fi ga GRA TK Road, don yanzu ta zama international, har garuruwa take fita abinta ta yi kwana da kwanaki. Zama ta yi a jikin Abdul tana gyara ɗuwawunta a tsakankanin cinyoyinsa tana taɓo Hajiya Bambansa. Miƙewa Zaid ya yana ficewa daga bedroom ɗin, wanda inda Banifa ce ko wata sam ba zai dame shi ba. Ci gaba da aikin gabansa zai yi a rayuwar freedom suke na 'yancin kansu abinsu. Hannunsa ya kai ƙasanta yana motsa ɗuwaiwanta da take danna masa akan bananansa, yana kai bakinsa yana kissing ɗin laɓɓanta cikin wani irin salo. Hannunsa ɗaya yana a saman na shanunta yana matsa su haɗe da luguguyta mata su, wanda saboda tsaban matsa da murza sun sauko ƙasa har cibi sun koma kamar igiyar shanya. Bata damu da ta gyara nonuwanta ba, a cewanta ba a nan daɗin yake ba, ta fi damuwa da ta gyara ƙasanta ta kashe kuɗaɗe masu yawa don kawai namiji da ba muharraminta ba ya ji daɗi. Allah ka shirya mana zuri'a. A hakan da suke zaune tuni ya gama aikinsa a kanta, don cin da ta yake a haka wanda kai da ke gefe sai ka ce ta yaya, amma zamanta ta yi a cinyarsa tana ta nan ya zura bananansa ciki, ita ma tana taya shi. Komai naka na daban ne Abdul, shi yasa nake son na ji bananar ka a cikin headquarter ɗina. Wa iyazu billah, mace ke sakin batsa, harshen ta ya saba, bata jin ma ta yi komai. Allah ka ƙara mana tawakkali. Ci gaba ya yi da zurmama mata daɗinsa yana matsar na shanunta yana murza su tana ɗauke wuta. Jin sha'awarsa ya fara miƙo hanya ya sa shi ɗaukan ta yana wurga ta saman bed. To masu saurare na, harka fa ta ƙullu. Harka babba harka. To wannan littafi dai kada ku manta na Maman Teddy ne, kuma ta ce idan dai har kana da saurin sha'awa ko kina da saurin sha'awa, to kada ku saurara mata littafi, ko kuma idan na karatu ne kada ku karanta, saboda wannan littafi da kuke gani, a bar shi kawai, sai dai kun ji daga kunnuwanku. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Ta ku dai ce har kullum 'Yar Amana Novels.
Bye.